Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga wato ƙasar ta Najeriya akan abubuwan da ke faruwa na wato hare-haren 'yan bindiga, da kuma kalami na wato Matawalle da ya na wato bayyanar da wato dawowar wato Dauda Lawal zuwa jam'iyyar APC ɗin, duk da hakan ba ta tabbata ba. Da sauran abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, inda za mu je ma jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, da kuma yadda take kasancewa tsakanin shugaba Trump da kuma wato amininsa wato Elon Musk. Za mu je ma batu akan yadda wato harin Rasha ya kashe mutane uku a wato ƙasar ta Ukraine, amma ga labaran domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu.
Really escalated in the last 2 days as ICE has come through.
Ta ce lamarin ya yi matuƙar ruruwa a kwanaki 2n nan tun bayan da jami'an hukumar ta ICE suka shiga suka kama mutane da dama. To amma wannan abu ne da shugaba Trump ya yi yaƙin neman zaɓe a kansa. Wani ɗan bindiga ya harbi fitaccen ɗan majalisar dattawan nan na ƙasar Colombia Miguel Uribe a babban birnin ƙasar Bogota. Bidiyon da aka yi ta yaɗawa a intanet ya nuna yadda harsashi ya samu kan ɗan takarar shugaban ƙasar yayin da yake jawabi ga wasu tsirarin mutane. Nan take jam'iyyarsa ta Centro Democratico mai ra'ayin mazan jiya da gwamnati suka yi Allah wadai da harin.
Mr. Miguel Uribe Turbay is in critical condition.
Wakilin BBC ya ce Miguel Uribe na cikin mawuyacin hali, kana babu wani cikakken bayani kan yanayin da yake ciki da kuma yawan waɗanda suka kai harin. 'Yan sanda sun kama wani da ake zargi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi Allah wadai da harbin da aka yi, yana mai kira ga shugaban ƙasar mai barin gado Gustavo Petro ya rage kalaman tada hankali a yaƙin neman zaɓe. Ana ci gaba da takun saƙa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da tsohon mai ba shawara kuma amininsa Elon Musk. Shugaba Trump ya shaidawa kafar watsa labarai ta NBC cewa Mr. Musk zai fuskanci mummunan sakamako idan har ya sake ya ɗauki nauyin yaƙin neman zaɓen 'yan jam'iyyar Democrat domin ƙalubalantar 'yan majalisar Republican da suka goyi bayan ƙudurin kashe kuɗinsa da Elon ɗin ya yi ta caccaka. A baya dai Trump ya yi barazanar sake duba kwangilolin gwamnati da kamfanonin Mr. Musk. Yawancin 'yan Republican sun nuna goyon bayansu ga Donald Trump. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha ta sake kai hari birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine a wannan karan da rana tsaka bayan hare-haren da ta kai cikin dare. Jami'ai sun ce wasu bambamai sun fashe a tsakiyar birnin, inda suka kashe mutum guda tare da jikkata akalla 19. Shugaba Zelensky ya kira hare-haren da ake kai wa fararen hula da ta'addanci tsantsa. Ya ce hare-hare ne na gangan da zimmar lahanta ƙasar, yana mai wa da duk wani ikirari na cewa na ramuwar gayya ne. Mahukunta a Gaza sun ce wani harbi da sojojin Isra'ila tsaye, abin da ya sa ta dakatar da ayyukanta a zirin. Ƙungiyar Hamas da ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi gidauniyar da yin aiki da Isra'ila wajen yi wa Falasɗinawa shigo-shigo ba zurfi ta hanyar mayar da su kudancin yankin da kuma harbe su idan suka je karɓar agaji. Tarayya 2,000 domin murƙushe tarzomar da ta biyo bayan kaman baƙin haure a wata gunduma da yawanci mazaunanta 'yan asalin Latin Amurka ne da ke birnin Los Angeles. Matakin ya biyo bayan zanga-zangar da aka shiga kwana na biyu ana yi tsakanin mazauna yankin da kuma jami'an shige da fice da ke aiwatar da shirin shugaban na kama bakin haure domin fitar da su daga ƙasar. Gwamnan jihar California ya kira matakin tura jami'an tsaron da cewa zai ƙara dagula al'amura. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Umarnin da shugaba Trump ya bayar na tura jami'an tsaron na tarayya domin tabbatar da tsaro da kuma aiwatar da shirin nasa na zakulowa da kame bakin haure a wannan gunduma ya game da suka daga gwamnan jihar ta California Gavin Newsom da cewa abu ne na tsabar rashin imani da zai ƙara dagula halin da aka shiga na tarzoma kwana biyu, yayin da shi ko shugaban hukumar kula da iyakokin ƙasar Tom Homan ya ce sun yi hakan ne domin kare birnin na Los Angeles. A jiya Asabar dai gwamnan ya kira Trump ta waya inda suka tattauna kusan tsawon minti 40, kamar yadda kakakin gwamnan ya shaida a kafar yaɗa labarai ta CBS mai mu'amala da BBC a Amurka. Kakakin bai bayar da wani ƙarin bayani dai akan tattaunawar da mutanen biyu suka yi ba. Jami'an na amfani da hayaki mai sa hawaye da kuma kulake domin tarwatsa masu tarzomar da ke aron gama da jami'an a wannan gunduma da galibi mazaunanta Hispaniyawa ne, wato 'yan asalin Latin Amurka. A wannan makon an kama aƙalla mutum 118 a birnin na Los Angeles ƙarƙashin shirin na fitar da bakin hauren daga Amurka, ciki har da wasu 44 da aka kama a shekaran jiya Juma'a. Wata sanarwar manema labarai da fadar gwamnatin Amurka ta fitar a kwanan nan ta nuna cewa jami'an da ke kaman bakin hauren na gamuwa da mummunan hari daga gungun masu adawa da shirin a birnin na Los Angeles. Sanarwar ta ƙara da cewa kasancewar hukumomin jihar ta California 'yan Democrat sun ƙi sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na kare 'yan ƙasa. Hakan ya sa shugaba Trump ya bayar da umarnin tura jami'an tsaron 2,000 na rundunar tarayya domin maganin tarzomar da aka bari tana ta ruruwa. Tun da farko shugaban birnin Los Angeles ɗin Karen Rose Bass ta zargi jami'an da ke kaman bakin hauren da abin da ta kira dasa ta'addanci a birni na biyu mafi girma a Amurka.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je Najeriya, kwanaki 3 kenan da yin sallar layya, amma kuma har ya zuwa yau masu niyyar yin layyar suna zuwa kasuwanni domin sayan ragunan da za su yi layyar. Wasu sun saba saya ne a ranar farko, wasu a rana ta biyu, wasu ma sukan sayi ragunan ne cikin kwanakin da shari'a ta yarje a yi layyar. Sai dai a bana an yi fama da ƙarancin ragunan da tsadar su. A jiya Asabar Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci ɗaya daga cikin kasuwannin raguna da ke yankin babban birnin ƙasar Abuja, inda ya gano irin yadda harkoki ke gudana.
To a nan dai na iso kasuwar da ake sayar da raguna a inda ake kira Federal Housing Junction a unguwar Kubwa ta yankin babban birnin tarayya Abuja. Kuma na tarar mutane na zuwa domin su sayi raguna a wannan waje, duk da yake dai an riga an yi sallah tirar Juma'a. Bari mu ji shin ya kasuwar take. To gashi dai nan na tarar ana cinikin wani rago.
To nawa ka siya? Na ce 200. 200, to albarka, gaskiya fi 200 wannan rago. Saboda Zan siyan maka 280 saboda abubuwan ne na bana ya riga ya canza, ba irin bara ba ne.
Da Allah magana da ana.
In bara ne wannan ragon ba zan tunanin zai wuce 150 ba ko da 30 haka.
To kuma ga wani shi ma da na tara ya zo sayan rago wannan waje.
Sunana Muhammad Sani Abubakar.
To ya kaga kasuwar ragunan bana?
Gaskiya da na zo abin ya bani tsoro mutuƙa. Kaga bara na siya kamar wannan ɗin 100,000 da motsi. Amma yanzu kuma ana ce magana 300,000 da motsi. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ga kuma wani shi ma na tarar ya zo sayan rago.
Sunana Malam Hudu, wanda aka fi sani da Hudu Bazabar ne. Wallahi na zo in sai rago ne. Na je diye diye ban samu ba, shine aka ce in zo nan Federal Housing zan samu, kuma kuɗin da na zo da shi ya kasa, don wannan ƙaramin da kace gani aka ce 270,000 ace nema. Ni kuma na riko 200,000. Wala duk da cewa washe garin sallah ne na zo, ranar Asabar ce na ma'ana.
To yanzu ya kenan?
Na ce yanzu ya gani sai dai mu yi hankuri na gani tunda ban samu ya adadin kuɗin nawa ba.
To kuma gani tare da cikin shugabannin wannan kasuwa ta dabbobi.
To sunana Bala.
Har yanzu kuna da sauran dabbobin da ba a sayar ba?
Eh, gaskiya akwai su amma ba su da yawa. Sun zama 'yan kaɗan suka rage mana, kaman kaso 1 ne ma a cikin 100.
To ana cewa dabbobi sun yi karanci a bana kuma sun yi tsada.
Eh, gaskiya dai kan haka ne, ba kaman bara ba.
To ya batun farashin su?
To farashi dai gaskiya ya ninka na bara ma, kaman ninki biyu ma haka, wani ma har ninki uku.
To ana maganar karanci da tsadan nan na dabbobi. Shin me ya kawo hakan?
Mai ya yi tsada, za ka sai dabba da ɗan sauƙi, to wani ɗauko ta kuma kuɗin mota yana cinye ɗan abin da za ka samu. Kuma wannan karan ba a shigo da dabbobi daga Nijar ba. Duk waɗannan dalilai sun sa dabbobi duk sun yi tsada. To alhamdulillah dai duk da hakan sai dai godiya.
Sunana Ibrahim Nuhu. Bara mun yi kwantar raguna, mun biya kuɗi mun kawo, mun biya kuɗin kweli, mun ba da abinci, ruwa da ke mu, rana ta da ke mu, Kuma daga ƙarshe muka zo muka ɗauka muka sake kuɗin mota muka mayar da shi gida. An yi asara. Wannan kuma shekara mun sai da kayanmu kuma alhamdulillah.
Kasancewar bana an yi fama da karanci da kuma tsadar raguna, me kake jin ya kamata a yi don gaba?
Wannan ta da ƙaimi ne aka yi mana. Duk wanda baya kiwo baya noma, to yanzu in dai ba are ne shi ya kamata ya tashi ya farka akan maganar noma da kiwo. Saboda yanzu bana Nijar ta kulle boda ta hana mu. Mu ba mu ta hana ba, talaka Nijar ta hana. So ina kira ga shi shugaban ƙasa na Nijar ya tausaya ya kawo matsala ya janye wannan ƙudiri nashi.
To haka dai na tarar da ita wannan kasuwa inda ake ta hada-hada, ga kuma yadda muka ji abubuwan da ke gudana. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya, yayin da damuna ke kankama, manoma na ci gaba da sharar gonakinsu domin yin shuka da sauran al'amuran da suka shafi noma. To sai dai akwai wasu matsaloli da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman ma na takaddamar da ke tsakanin makiyaya da manoman. Daga jihar Nasarawa, Ahmed Wakili ya yi mana nazari kan wannan batu.
A nan ina gidan kura ne da ke jihar Nasarawa. To a inda dai nake tsaye katafaren fili ne na manoma sun dukufa suna gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Daga inda nake tsaye a yanzu ina hangen bukkoki na Fulani, ga ma wani malami can ya dukufa yana ta huɗa. Sai dai na lura da cewa huɗan da yake yi kusa da hanya, ba can cikin gonarsa kamar yadda aka saba ba.
To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafa da shi kenan a cikin labaran namu na safiyar yau. Wannan idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.